Kenan ko bakwai ga watan Sha'aban, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 21 kenan ko 21 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan littafin Sahihul Bukhari na Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari hafizahullah. Muna cikin kitabun tib, za mu tashi babi na 40, babu mashin raqi alwaja'a biyadihi al-yumna. Babun da zai muna bayanin mai tawada wanda zai yi mara lafiya addu'a, zai shafa mara lafiya a inda ciwo yake da hannun shi na dama ya yi addu'a. Idan a kai ne, ko a ciki ne, ko a hannu ne, ko a ƙafa ne, ko a baya ne, inda ya kamata a taɓa, za ka ɗora hannunka na dama wurin ka yi addu'a. حدثني عبد الله بن أبي شيبة حدثنا يحيى عن سفيان عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga أمنا عائشة Allah shaida da ita tace, kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yu'awwidhu ba'dahu, yana ma ɗayan su ta'awiz, ɗaya daga cikin mutanensa, yamsahuhu bi yaminihi, yana shafa shi da hannunsa na dama sallallahu alaihi wasallam. Sai karanta wannan addu'a: azhibil ba'sa rabban nas, ka tafiyar da tsanani ya kai mahalicin mutane, washfi anta shafi, ka warkas, kai ne mai warkaswa, la shifa'a illa shifa'u, babu warkarwa sai taka warkaswa, shifa'an la yughadiru saqama, warkawar da ba ta rage wani masassara. Fa zakartuhu li Mansur, sai na faɗi wannan ga Mansur. Fa haddathani, sai ya bani labari, an Ibrahim, ya ruwaito daga Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, an Masruq, daga Masruq dan gidan Zubair, an Aisha ta, shi kuma ya rawaito daga ummuna Aisha, bi nahwihi, da irin wannan. Ya zama isnadi na biyu. Wannan yana daga cikin kaifiyoyi da aka ruwaito waɗanda suke tabbatattu game da hanyar ruqya. Akwai abinda wani bawan Allah daga cikin marubuta ya haɗa, wanda ina ganin ya kamata mu ɗan ƙara muraja'a da wannan rubutun nashi ga abin da muka karanta na kalolin ruqya ga mara lafiya. Na farko, za a ɗora hannu a inda ake jin ciwo, sai a ce bismillah, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid, min sharri ma ajidu min waja'i hadha, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waja'i hadha. Ina neman tsari da girman Allah da buwaye shi da ikonsa daga shirin abin da nake ji na wannan ciwon nawa. Wannan mutum yana makan shi ne. In ciki nake ciwo, sai mutum ya dora a cikinsa. In kai ne, mutum ya dora a kansa. In kunni ne, in ido ne, duk inda ke maka ciwo, ka ɗora hannunka na dama wurin, ka ce bismillah, a'udhu bi izzatillah wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Wannan ya tabbata daga manzon sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, za a ɗora hannu a inda ciwo yake, sai mutum ya ce bismillah, bismillah, bismillah sau a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sai mutum ya maimaita wannan sau uku. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Mutum shi zai maka shi.
Har sau nawa? Amma basmala sau uku, wannan isti'aza sau bakwai. Ita ta farko sau ɗaya. An fahimta ko? Na uku, za a ɗora hannun dama akan inda ciwon yake, sai mutum ya shafa har sau bakwai tare da cewa a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid. Yana shafa inda yake masa ciwo, yayi wannan shi ma har sau bakwai. Kaga wannan isti'aza ta kasa har kashi uku kenan ko? Ta farko, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hadha, sau ɗaya, bismillah ɗaya, isti'azan ɗaya. Idan ko ta biyu, ay bismillah uku, ay a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir, sau bakwai. Ita ko wannan ta ƙarshe, ita kuma za a karanta sau bakwai, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid. Mutum yana shafawa yana karantawa har sau nawa? Har sau bakwai. Sai ta huɗu, mai ruƙuya zai taɓo yawon bakinsa, ya jiƙa cikin gabar yatsa shi manuniya, sai ya dafa a ƙasa da turbaya, sai ta ɗebo turbaya, sannan ya karanta wannan, sai ya ɗora a inda yake jin ciwo har turbaya ta kama wurin da yake jin ciwo. Sai ya ce bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Sai ya karanta wannan. Mun yi ta aiko? Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Wannan ma ita ce ta nawa? Ta huɗu. Sai ta biyar, mai addu'a zai karanta Fatiha, sai ya haɗa yawo ya tofa, ya yi bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya karanta Fatiha sai ya tofa tuk tuk, ya tofa yawo. Wannan wajen me kenan? Wajen me ake wannan?
Wajen ciwo, ruƙiya.
Ruƙuyan me?
Rashin lafiya.
Yawwa, kunama ko maciji, barakallahu. Kunama, na harbin kunama ko maciji. Yawwa, wannan shi ma za a yi sau bakwai, sau bakwai. Ya karanta, ya isti'aza da basmala, ya Fatiha, sai ya tofa miyau, ya sake maimaitawa har sau bakwai. Ita ce addu'a kamun cizon maciji ko kunama daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta shi. Na shidda, za a ɗora hannu akan goshin marar lafiya, mutum a kama goshin shi, sannan a shafa zuwa ga fuska, a shafi huskar shi. Sai mutum ya ce Allahumma shfi fulan, Allahumma shfi fulan, Allahumma shfi fulan, Allah ka warkar da wani. Ka zo wurin shi bai da lafiya, ka ɗora hannunka a goshin shi, ka shafa fuskar shi, ka ce Allahumma shfi fulan, Allah ka warkar da wani, ka faɗi sunan shi. Allahumma shfi Aliya, Allahumma shfi Muhammad, Allahumma shfi Yusufa. Sai ka faɗi sunan shi, Allah ka warkar da wani. An fahimta ko? Wannan ma ya tabbata, kuma mutum zai haka sau uku, zai karanta wannan sau uku. Na'am. Eh, wanda bai sani ba a kowaye kana mishi don ban ji ba. O ka kai kana yin haka ga wanda bai fahimci abun ba. Eh to, wanda ka san kila zai iya mummunan fahimta kan ba za ka yi mishi ba. Ba kowa za ka zo ka kama goshin shi ka shafa mishi ba, sai wanda shi ya san matsayinka, kila ka san matsayin shi. Dan akwai wanda ke da matsayin da in ya cin mara lafiya ya yi masa ko bai san shi ba, ba zai wata mummunan fahimta. Ko ba haka ba? Kamar a ce ɗalibinka ne ko kai ne kai liman ne, kai liman matsayinka na liman, dan ka zo gaida mara lafiya ka yi haka, ai da wuya ya kalle wani shari kake mishi, yana tsammanin. To shi yasa aka ce ai kowa ya zo majalisi ko kowa ya saurara, ya riƙa sauraron karatu. Allah ya sa mu dace. A taƙaice dai wannan sunna ne, Kuma ba a hana a yi hikima ga abin da ake ganin zai zama matsala, kuma hanyoyin suna da yawa, kuma addu'o'in suna da yawa, ko? Allah ya samu dace. Ta bakwai, mutum zai shafa da hannunsa na dama yana cewa Allahumma rabban nas azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Yana shafa wurin da mutum yake jin ciwo, kuma yana iya tofa yawo ga wannan ita ma Allahumma rabban nas, ana iya tofa yawo. Na takwas, mai ruqya zai haɗa hannuwansa ya karanta suratul ikhlas, qul huwallahu, falaq da nas, ya tofa ma hannunsa ya shafe fuskarsa da jikinsa gaba da baya inda hannun shi ke kaiwa. Wannan ina ake yin ta ita kuma? Lokacin da mutum zai kwanta. Akwai kuma shafar kan mutum mara lafiya, ana mishi addu'a da neman albarka, shine da tara. Ana shafa kan shi kawai ana cewa Allahu barik lahu, barakallahu fik, barakallahu fik. Kana shafa kan shi kana cewa barakallahu fik. Yace wannan ma ya zo cikin Fathul Bari, Kitabul Marda. Sai na 10, shine na ƙarshe, mai ruƙuya zai ɗora hannunsa akan goshin mara lafiya ko kuma akan hannunsa, sai ya tambaye shi yaya jiki. Wannan tambaye shi ne kawai za ka yi, ka ɗora hannu a jikinsa ka ce yaya jiki ne, kamar ka zo ka ce mashi yana zaune, ka taɓa ka dafa ka faɗa shi misali, ko ta dama ko ta hagu ko kai, gwargwadon matsayin ka gare shi ma, sai ka ce yaya jiki. Kaga wannan gaisuwa ce, kila bayan addu'a ko kamin addu'ar kana iya mishi haka. Allah ya sa mu dace. Wannan kashi na farko da malam ya kawo kenan, kuma za mu takaita haka insha Allah. Babu man lam yarq. Sai wannan babu da zai muna bayanin matsayin wanda bai yi tawada ba.
Na'am.
Ba mun ji muhimmancin tawada da kaifiya kala-kala har guda 10 ba? To wani sai shi ko ya ce shi ba zai ma yi ba. Ya yi daidai ko bai daidai ba? An tsallake wani? O babun fil mar'ati turqir rajul. Babi na 41 game da sha'anin mace ta yi ma namiji wannan tawada. Gashi mun ji kalmolinsu har kala nawa? 10. Shin namiji kawai zai yi wa namiji ko mace za ta yi wa namiji? To namiji ma yana yi wa mace? Wace macen zai yi ma? Ko ba haka ba? Ai kana yi wa matanka, kana yi wa mahaifiyarka, da ɗiyarka, da ƙanwarka, da yarka, muharramanka, da gwaggo da inna, da kaka, ko? Kaga duk kana yi musu, muharramanka ne, wayanda in banda matarka kuma ita ko halalin ka ce. Wayanda duk kana iya dafa ko ina kai mata ko kai musu addu'a inda ya dace. حدثني عبد الله بن محمد الجعفي حدثنا هشام أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yanfisu ala nafsihi, ya kasance yana tofi ga kansa, fi maradihi, a cikin lokacin da yake rashin lafiyarsa, allazi qubida fihi, wanda aka karɓi rayuwarsa a cikinsa, ciwon ajali da ya kama shi. Yana yi ma kansa addu'a bil mu'awwidhati, da qul huwallahu da falaki da nas, su ne mu'awwidhat, surorin tsari. Falamma saqul, lokacin da jikinsa ya masa nauyi, tace kuntu ana anfisu alai, sai na kasance ni ke masa tofi da su wayannan surorin, bihinna, in nake masa tofi bihinna da wayannan surorin. Fa amsahu bi yadi nafsihi, sai in yi shafar jikinsa da hannun kansa, da hannunsa na kansa, li barakatiha, saboda albarka hannun nashi. Ba cewa aka mutum ya haɗa hannuwansa ya karanta wayannan surori ya tofa ba, to sai ta ga ai hannunta, hannun shi ya fi nata albarka. Don haka sai ta riƙa hannuwan shi ta yi ma ta karanta, sai ta shafa jikinsa da hannuwan shi, saboda nashi ya fi nata albarka. Wannan ai wani fikihu ne mai zurfi ta yi da dogon tunani. Fasa'altu ibn Shihab, ya ce sai na tambayi Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri, kaifa kana yanfis, yaya annabi ya kasance yana tofawa dai? Qala, sai ce yanfisu ala yadayhi, yana tofa a hannunsa, ya tofa.
Thumma yamsahu bihi ma wajha, sannan ya shafi huskar shi. Wannan a cikin halin rashin lafiya. A wurin kwanciya kuma yana zarcewa ha'ina har duka jikinsa gaba da baya inda hannunsa yake iya kaiwa. Wannan ya nuna mace ta yi wa namiji ko ba ta yi ba? Ummuna Aisha ta yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne ya kawo shi, maimakon ya ce mace ta yi wa mijinta, sai ce mace ta yi wa namiji.
Na'am.
Ya yi daidai ko bai daidai ba? Mace ce ta yi wa namiji ko ba mace ba ce? Mace ce, amma ya take da shi? Matarsa ce. Kaga ya ba mu haske biyu kenan. Lalle mace na iya namiji, amma wani namiji? Mahaifinta ko muharraminta, in dai na a taba jiki ne, an fahimta ko? Amma in ba na a taba jiki ba ne, ko ba mijinta ba, ko ba muharraminta ba, za ta iya yi mashi. Mun karanto can bayan da Ummu na Aisha radiyallahu anha ta je wurin su Bilal suna rashin lafiya da mahaifinta, ta yi musu addu'a, ta je gaida su ba su da lafiya. Babu man lam yar. Sai wannan babu da zai mana bayanin hukuncin wanda bai yi tawada ba, wanda ya ce shi bai mayin tawada, ya haƙura, ya dogara ga Allah, duk yadda ciwo ya yi zafi shi ba zai yi ba saboda da wani dalili. حدثنا مسدد حدثنا حسين بن نمير عن حسين بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما. سعيد بن جبير yana cikin mufassirina min at-tabi'in, manyan malaman tafsiri cikin tabi'ai, wanda ya tarihi mai ƙayatarwa mai ban mamaki. An ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya da su. Kaga yana ruwaya ga Abdullahi dan Abbas, ka san munan ma ya nuna ya shaki ne ilimin tafsiri. Gashi ɗalibi ne ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi yadda da su, Allah shi yadda da shi Sa'id bin Jubair, yadda da malamin nasa Abdullahi ibn Abbas, da shi Abbas, Allah ya da su. Qala, ya ce kharaja alaina annabi sallallahu alaihi wasallam yawma, annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi wata rana ya fito muna. Fa qala, sai ce uridat alayya al-umam, an bijiro min da al'ummomi da suka gabata, a nuna min al'umma wannan annabi, mutane wannan annabi, mutane wannan annabi, daki daki. Fa qala, sai ya ce na uridat alayya al-umam faja'ala yamurru an-nabiyyu ma'ahu ar-rajul. Sai annabi ya ci gaba, wala wani annabi cikin annabawan da ke da al'ummomin, sai in ga wani annabi ya gitta ya wuce gabana tare da mutum ɗaya, ma'ahu ar-rajul, mutum ɗaya kawai ke gare shi, ma'ana duk da a wanda ya mutum ɗaya ya samu matsayin shi na annabin Allah. Duba ko yau ma a masallacin nan, ashe kaga mun gode Allah. Kuma wannan alama ce ta albarka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummar tashi. Saboda haka ya samu mutane da yawa. Sai ya ce sai in ga wani annabi ya wuce da mutum ɗaya, wan nabiyyu ma'ahu rajulan, wani annabi yana da mutum biyu suke tare da shi. Wannan fa an gama zaman duniya ne, ana wucewa ana nuna wanda aka samu. Wan nabiyyu ma'ahu rahad, wani kuma annabi ya da jama'an da ba su kai 10 ba. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad, wani annabi ko mutum ɗaya bai da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Ko mutum ɗaya bai samu, duk wa'azin da ya gama ya wuce bai samu mutum ɗaya. Ka san in ka samu kai ka anshi musulunci ko aka haife ka ciki, ka zan ɗan gata a wurin Allah, ba ƙaramin ni'ima ba ce, taimakon Allah. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Fadlullah wa rahmatuhu. Malam Sa'id bin Wahab ya ce ya rawaito daga wasu malamai cewa al-islam wa sunna, musulunci da riko da sunna su ne fadlullahi ne wanda Allah yake so a yi farin ciki da su, sun fi komai a duniya. Saboda haka ga annabi ya yi da'awa bai samu mutum ko ɗaya ba. Insha Allah ko gobe ka fita ka keta dajin nan, Inda wanda ba su musulunta ba, karkaran nan da wuya ka dawo ka samu mutum ɗaya ko biyu zuwa sama. Da wuya ka fita ka zagaya ba ka samu ba. Wallahi har yanzu wasu na nan suna jiran a zo su karɓa. Saboda haka aiki ya gamu, yana nan hayo a kanmu. Allah taimake mu. Wa ra'aytu sawadan kathiran, daga ana nan cikin wannan yanayi sai na ga wani duhun jama'a mai yawa, ga tawagar jama'a da yawa. Saddal ufuq, wanda ya toshe sararin sama, wato yawan shi ya kai har ya toshe sararin sama saboda dandazo. Farajautu an takuna ummati, sai na yi fatan su zama al'umma ta ce. Yana cewa kuma yana cewa Allah ka sa nawa ne wa'annan. Wakila sai aka ce haza Musa wa qaumu, wannan ba naka ba ne, Annabi Musa ne da mutanensa. Ya nuna Annabi Musa ya samu mutane da yawa. Sun maƙila li, sannan aka sake ce mani unzur, duba nan. Fara'aitu sawadan kathiran, sai na ga wani tarin duhun jama'a mai yawa kuma, saddal ufuq, shi ma ya toshe sama. Faƙila li, sai aka ce mani unzur hakaza, duba kuma nan. Ya sake duba ya ga irin haka, duba kuma nan, wa hakaza, duba nan ɓangaren, kuma ya duba ya ga irin haka. Wato aƙalla jiha uku ko ina ya duba da ƙasa hasan mutane ne. Fara'aitu sawadan kathiran, daga duhun jama'a mai yawa, saddal ufuq, duk ya tore ya tokare da sama. Faqila, sai aka ce min haula'i ummati, wayannan al'umma kake ya Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a haula'i, tare da wayannan kuma, wannan yana nuna wai kowa yawan jama'a masu karɓa addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya muku al'umma, muka sanya ku al'umma zababbu, sun fi kowa yawa, sun fi kowa albarka, sun fi kowa 'yan aljanna. Allah ka sa mu ciki. Yace wa ma'a haula'i, tare da wayannan dimbin jama'a kashi kashi, 70,000, akwai wasu mutane 70,000, yadkhuluna aljanna, za su shiga aljanna bi ghairi hisab, ba da binciken komai ba, kai tsaye su wuce aljanna. Allah ka ba mu. Fatafarraqa nasu, sai mutane suka watse. A wata ruwaya yana faɗin haka sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi shige gida. Cikin jama'an nan akwai mutum 70,000 da za su wuce aljanna ba bincike. Sai ya tashi ya wuce gida kawai, ya kuma mutane zaune. Wata hikima da salon karantarwa ne. Walam yubayyin lahum, mutane har suka tashi bai bayyana musu ba. Fatazakara ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban annabi suka yi gungu gungu suna tattaunawa. Faqalu, suka ce amma nahnu, amma mu kam wane mu, ba mu ba ne, ba cikin mu ba ne. Su as-sabiquna al-awwaluna din suke zargin kansu. In wasu ne fa ce nahnu, waliyan duniya uku ne, ce na farko niya. Wai waliyan duniya duka guda uku ne, ya ce na farko kuma shi. Kaga da ai baka buƙatar kama biyun ko zai kara sai ya hada duka ya ɗauke. Allah ya sauke. Wayanda ke bauta Allah kenan suna jin tsoro, suna jin tsoro kada ya zama bai karɓa ba. Da suka ce mu kan wa walidna fi shirki, mu da aka haifa cikin shirka, kwanan mu nawa da barin shirka, ina muka isa mu shiga cikin wannan 70,000? Walakin na amanna billahi, sai dai kan mun imani da Allah wa rasulihi, mun yadda da manzansa. Walakin haula'i hum abna'una, amma wayancan 70,000 kan muna ganin ɗayan mu ne da muka haifa bayan mun yi imani, ɗayan mu ne kenan. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai wannan tattaunawa ta isa ga manzo Allah, ya ji suna tattaunawa. Fa qala, sai ya ce humul ladina la yatadayyaru. A wata ruwaya da ya ce me kuke tattaunawa? Suka ce kaji kaji kaji. Sai ya ce oho, kuna son gane suke, ai su ne waɗanda ba sa shi'umci, duk abin da ya faru ba sa jingina shi ga kowa sai Allah, sun yarda da kaddara. Wala yastarquna, kun ba sa neman ruqya, ba sa neman a yi musu ruqya. To in muka koma gaba ne, Babu mallam yarqi aka ya ce ko masu wasali ko babu mallam yurqa. Can farko ko babi ne, farkon babi me ya ce? Mallam yarqi ko mallam yurqa? Akwai mai yurqa? Babu. Ya'un da damma, ra'un da sukun, qafun da fataha, yurqa. Hafiz Ibn Hajar ya ce babin yana da fuska biyu, ko mallam yarqi ko mallam yurqa. Idan aka ce mallam yarqi, wanda bai yi tawada ba kenan, ko kan shi bai yi ba, duk abubuwan nan kalolin nan bai yi ko guda. In aka ce mallam yurqa, wanda ba a yi masa tawada ba, shi baya neman wani ya yi mashi. Mun ji ma'ana biyu ko? To in muka zo mahallin shahid shine nan, wala yastarqun, ba sa neman a yi musu ne ko ba sa yi ne? Dalab ne, ba sa neman a yi musu. Shi ya dace da a ce me mallam yarka ko mallam yurka? Mallam yurka kenan, wanda ba a yi masa ba kenan. Wannan akan haka kenan bai hana su yi makansu, amma su je wurin wani ya musu, su nemi wani ya musu tawada, irin yadda muke yi da Allah ya min addu'a. Wani da an ci mashi kwance bai da lafiya, yi min addu'a, wani yi min addu'a. To kuma ya lahi ya haka? Bai yi lahi ba. To amma su wayancan matakin su haya kai ba sa nema a yi musu. Wala yaktawun, kun ba sa yin lalas, wannan wuta sakiya. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah mahaliccin su kawai suke dogara. Shine hikimar gabatar da ala rabbihim ga wata ga yatawakkalun, sai saboda ya fa'idantar da alhasar, dogaro ga Allah kawai suke yi. Fa qama Ukasha, sai Ukasha ya miƙe, wani cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin Mihsan, Ukasha ta dan Mihsan ya miƙe. Ashe cewa in magana ta kai magana ana cikin taro, in mutum zai bayani ya miƙe yana da asali kenan, wani fikihu ne. Fa qala, sai ya ce, aminhum ana ya Rasulullah, manzo Allah ina cikin su? Qala na'am, ya ce eh, kana ciki. Zalika fadlullah
yu'tihi man yasha.
A wata ruwaya ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum ko fihim. Yace manzo Allah roki Allah ya sa ni cikin su. Sai ya ce anta minhum, kana cikin su. A kowace fuska dai ne ya shiga, ya shiga ko bai shiga ba? Waye tabbatar masa? Muhammadun Rasulullah allazi la yantiqu anil hawa. To yanzu kai wani ce ma kana cikin su, yaya? Sai ka ce mishi ƙarya ne, ba gaskiya ne kan faɗa ba, ina dai fata ina cikin su. Ko kuma ka ce mishi in baka yi mai zahi haka ba, wa ya gaya maka? Ina ka samu? Ba mu isnadi, haddasani fulan qala haddasani fulan anna fulan minhum. Ina za ka samu shi? Babu shi. Saboda haka duk wanda ya baka aljanna a yau, ka tabbatar da ba gaskiya ya faɗa maka ba, ba kuma ana kore ka zan aljanna ba ne, a'a, bai dai da ikon yayi wannan bayani. Abu ne da ake da wahayi dan gaibu ne. Duk abin da mutum ke yi ba a yake mai hukuncin dan aljanna ne, duk abin da mutum ke yi kuma ba a yake mai hukuncin dan wuta ne in bai mutu ba. Ko ya mutu sai dai a mishi fata daidai aikin da aka ga yana yi. Allah ya sa mu cika da imani. Faqama akhar, sai wani ya tashi. To kai ko ni ne na ji an wani ya samu, ai ni ma sai in sauri kai kaina. Faqala, sai ya ce aminhum ana, manzo Allah ni ma ina cikin su? Faqala, sai ya ce sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga ka da wannan, ya riga ka da wannan. Sai aka rufe ƙofa, amma manzo Allah bai ce mishi a'a ba. An fahimta ko? Bai ce mishi la, inda ya ce la to da ta ɓaci. Ina ciki ya ce a'a, to kenan ya zama dan wuta, ko kuma ya zama bai cikin 70,000 da za a yi ba a hisabi, yana cikin masu hisabi. Wanda ko za a yi hisabi ba a yanke hukunci sai da hisabi ya kama. An fahimta ko? Sai manzo Allah ce Ukasha ya riga ka. Malamai sun nuna akwai hikimomi daga cikin abin da ya sa bai Bai faɗa masa ba domin ƙila Allah bai bashi izini ya faɗi nashi ba, ko kuma dan a rufe ƙofa, dan in wannan ya samu wani mami zai taso, sai abin ya zama kamar an fara hisabi kenan, kamar ana hisabi kenan. Mahallin shahid, man lam yarqa ko man lam yurqa, wanda ba a yi mata wada ba. To shin rashin yin tawadan nan kenan wani ci gaba ne ga imani ko ba ci gaba ba ne? Ci gaba ne ga imani, tunda ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Amma mu fahimci cewa ba sa sa a yi musu ɗin shi yafi ƙarfi wurin fassara ɗin. Na biyu, malamai sun tattauna akan matsayin wannan, inda har falala ce da ɗaukaka da ƙarfin imani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi ya yi ruƙuya ɗin ko kuma ya ba da umarni a yi, kuma an yi mashi, kuma ya nemi a yi mashi. Ya nema ko bai nema ba? A wace ruwaya? Da Ummu na Aisha, a inda ta yi me? Inda ya ce ta yi mashi. Wata ruwaya ta nuna sadda bai da lahiya ita ta yi mashi. A wata ruwaya mun karanta ta ce ta yi mashi. An fahimta ko? To kenan wanda ba su yi ɗinta a ala rabbihim yatawakkalun sun yi manzo Allah tawakkuli? Hasha lillah, wane su kam? Shine wani malami ya ba da ansa cewa a'a, ba haka ba ne. Akwai huskoki da yawa da wasu suka faɗa, suka ce ai ana nufin masu yin tawada